Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Idan masu sauraro za su tuna, har yanzu muna nan a cikin shahararren littafin nan mai suna Baƙar Mace, wanda Fatima Husaini ‘'yan Ladan ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Bayan sati 2 da dawowar Saudiya daga Katsina, tana zaune a falon Momi suna tattauna matsalar ciwon mai martaba. Abin ya zama la haula wala quwwata, sai dai addu'a kawai. Yanzu yake zaune zaka same shi abin da sauƙi, har yana dan gane mutane. Zuwa an jima idan jikin ya rikice, bai sanin mai zuwa bai sanin mai fita. Yanzu haka saura kwana 2 a fitar da shi ƙasar Jidda, wato dai asibitin da ke Saudiya, ko Allah zai sa a dace. Kamar daga sama Saudiya ta ji muryar Habib da Fauza suna kwararo sallama cikin falon. Ta waigo da hanzarinta tana kallon ƙofa. Su ɗin ne kuwa suka shigo. Saudiya ta faɗaɗa fuskarta da fara'a tana faɗar, "A'a, mutanen Makka, saukar yaushe?" Sai da suka durƙusa a gaban Momi suka kwashi gaisuwa tare da yi mata ya mai jiki. Sannan Habib ya dubi inda Saudiya ke zaune da mamakin sa yake cewa,
"A'a, wallahi ban gane ki ba tunda muka shigo cikin falon nan. Yanzu ke ce kika koma haka? Lallai kam Saudiya, ashe zaki iya ɓace mini."
Nan fa Momi ta cafe zaren zancen da cewa, "Yo to ainihin madan tana cikin hijabi ne, amma idan a waje ne ka haɗu da ita, ai ina zaton ba za ka gane ta ba." Ya jinjina kai idan saƙur akan ta yana faɗar, Ita kam Saudiya kunya ta ishe ta ta yadda Habib ɗin ya kakkafe ta da idanuwansa.
"Wallahi kuwa Momi."
Tana lura da hararar da Fauza ke wurga masa, amma bai ma san tana yi ba. Daɗi ya cika Saudiya lokacin da Momi ta ce bar su je da jakadiya su yi wa Habib da Fauza jagora su dubo jikin mai martaba. Suna tashi Saudiya ta miƙe da hanzarinta ta nufi ɓangarenta, don ko kaɗan ba ta so su da su iske ta, saboda ganin Habib na bujiro mata da waɗansu al'amura waɗanda suka riga suka goge a babin rayuwarta. Don haka ko da ta koma sashen ta ba ta sake fitowa ba, don ma gudun su haɗe. Sai bayan ta kammala sallar isha'i ta miƙe ta fito da wasu riga da skirt daga cikin wardrobe English wears. Rigar gajeriya ce mai dogon hannu kalar dark blue, sai skirt mai faɗi. Nan fa ta saka a jikinta ta nufi gaban madubi ta ƙara gyara gashin kanta, ta yi bayi da shi ta tufke inda yake tare to a bayanta. Sannan ta kawo ɗan siririn gyalanta ta lallaba a kanta mai shara-shara wanda ya tsaya iya wuya. Bakin takalmin kafarta mai tsini ta jawo ta zura. Don haka ta fito falon ta zauna kan kujera ta ja remote tana sauya tasha. Nan fa ta shiga reto ta duba sunan Momi ta gani, hannunta na rawa ta ɗauka ta kara a kunne. "Hi mami, barka da dare." A can ɓangaren mami ce ta ce, "Ki zo nan, ina son ganin ki. Na aiko Ladi ta ce ta same ki kin shiga wanka." Saudiya ta yunƙura da sauri tana faɗar, "Oke, ga nan zuwa." Ta kashe wayar ta nufi ɓangaren Momi, bata same ta ba, tana ɓangaren mai martaba. Kai tsaye ta wuce gidan mami. A falon farko ta fara karo da Habib tsaye cikin tsakiyar falon yana kallon ƙofa. Saudiya ta ɗanyi murmushi tana ƙoƙarin wuce shi ta ce, "A'a, hai zo ba ku tafi dama?" Habib ya saurin cewa,
"Zo nan, ina zaki ci? Ai ni na samu mu ta kira min ke. Saudiya, mene miki kika watsar da ni, kika share ni kamar ba ya Habib ɗinki ba?"
Saudiya ta ɗan waro idanuwa da cewa, "Kai yaya Habib, ni na isan watsar da kai? A ni ban isa ba."
"To me isa kin san na dawo sarai, amma ko ki zo mu gaisa, ni ne na shafe fiye da watanni bana nan. Saudiya, kin canza, ba haka muke da ba fa."
Saudiya ta gyara tsayuwa saboda yadda ta fara tsarguwa da irin kallon ƙasa-ƙasan da yake mata kamar ba Habib ɗin da ta sani ba. Ta fara ƙoƙarin zamewa, amma ya ƙara riƙe ta da zancensa.
"Bi a hankali, ɗazuma ke sanar mana da duk abin da ya faru. Na yi baƙin ciki da takaici tare da nadama mara amfani. Wallahi Hakim ya cika shaiɗan, amma komai yayi dan kansa. Insha Allahu yadda ya miki sai ya ga sakayyar da za ta biyo baya. Kuma wallahi ke ɗin da ya raina sai Kin zama wani abu, sai kin taka wani babban matsayi a rayuwa wanda a lokacin sai dai ya gani daga nesa, amma kin fi ƙarfinsa, kin masa nisa. Ki kwantar da hankalinki, kin ji?
Ya ida maganar yana kallon ƙwayar idanta. Wani irin daɗi da farin ciki ne mara misaltuwa ya ziyarci zuciyar Saudiya, wanda ya sa ta lumshe manya-manyan fararen idanuwanta, ta buɗe a lokaci guda tana wani irin kyakkyawan murmushi wanda ya ɓoye haƙoranta, ya fito da lotsawar gefe da gefen kumatunta wanda aka fi sani da dimple. Ba su ankara ba sai da suka jiyo sautin tsakin Fauza. Duka suka bi ƙofar shigowa da kallo, tun har ta juya da ta zuba bayan ta ido har sai da Habib ya hure mata idanuwa. Ta waigo a ɗan razana tana kallonsa.
Ina magana kina can kina kallon wani wuri. Na ce ki fito da takardunki, gobe zan zo in karɓa. Ina son na nema miki gurbi a jami'ar Jos, ki je ki haɗa digirin. Ɗazu na sanar da Mumi kuma ta amince.
Wani daɗi ya rufe Saudiya a karo na farko kar ta fara dire-diren murna. Habib ko ya ce,
Mu je, na san madan tana mota tana jira na. Tuni dama mun yi sallama da Mumi, ke kawai nake jira.
Saudiya ta bi shi suka fice, ta samu ta zame daga wurinsa don ta lura shigewar da yake mata yana kular da Fauza don kada ta je ta haɗa tsakanin mata da miji. A tsaye suka haɗu da Fauza a bakin mota, ta harɗe hannaye tana faman cika da batsewa. Saudiya ta yi tamkar kada ta ƙarasa, sai dai tana ganin idan har ta koma Fauza za ta iya tunanin kumburin da take ne ya tsoratar da ita, don tun da suka zo babu wanda ya wani magana a tsakaninsu. Don haka ko a banza tana son ta gwadawa Fauza wata kusar tafi wata, don ana iya sauya mata idan ta kama, amma ita ba ta yadda za a yi su rabu ko kai na zafi. Suna karasowa Fauza ta buɗe gidan baya ta shiga. Habib ya tsaya turus.
Ya kuma ka Fauza kika shiga gidan baya?
Kamar jira take, ta fito a zafafe da cewa, me ka gani? Na ce maka me ka gani? Abin da ya dace na yi. Ita ai ta cancanta ta zauna a gaba a gidan gaba, tunda tun yanzu a gaban ido na fara ganin abin da bai tace ba na irin watsatsin matan waje da za su iya maye gurbi na. Banza kawai, ballagaza, sha sha sha. An kaso aure za a zo a fara bibiyan mijina, to Allahumma ajini fi musibati.
Kinga, it's enough, mind your turn.
Habib ya faɗa cikin ɗaga murya tamkar zai kai mata duka, amma kamar ya ƙara kumburar da ita, ta ƙara haukace masa da cewa, ba zan yi shirin ba wallahi, wallahi ko ni ko ita, don wallahi yau sai na ji ko santa kake yi. Idan santa kake gara ka faɗa min tun wuri, ka kama mata ɗaki a gidanmu ta zauna, sai san ta cika tantiriyar mara kunya. Nan fa Habib ya ja tsaki inda manya-manyan idanuwansa suka rine saboda tsananin ɓacin rai, domin sun kankance tamkar mai jin bacci. Nan ya dubi Saudiya da cewa,
Please my sis, I'm sorry, kada wannan haukan nata ya ɓata miki rai. Mu yi waya kawai, kin ji?
Saudiya ta wani yaƙi kaɗan da cewa, ba komai yayi Habib, domin idan kare yana haushi ai bai kamata ran mutum ya ɓaci ba, balle har shi ma ya biye masa. Ke wace ce karya? Yarinya ba ni ce karya ba, sai dai gyatumar gida. Fauza ta faɗa tana neman damƙo Saudiya. Habibu saurin tare ta ya riƙe ta gam. Saudiya ta yi gaba abinta, zuciyar ta cike da baƙin cikin mugun hali da rashin tunani irin na Fauza. Habib ya ja Fauza ya tura ta mota, ya maida ya rufe, ya zagaya ya shiga, ya figi motar zuciyarsa azafa tamkar zai kife a ƙasa saboda tsabar kunci da baƙin cikin da ke cike da zuciyarsa har suka iso gidan. Yana yin fakin ɗin motarsa ya ɓalle murfin ya fice a su kwana ya bar Fauza a cikin motar cike da mamakin Habib, dan tun da take da shi bata taɓa sanin yana da zuciya irin haka ba, sai dai ai ba yadda za a yi a dake ta hana ta kuka. Don haka ita maranta a ɓace ta ɓalle ƙofar ta fice, ta nufi cikin gidan, ta nufi sashin sa da saurinta, don yadda take ji a zuciyarta a shirye take sai ba daɗi da shi, in dai akan kishin da take ji ne a zuciyarta na Saudiya. Tana ƙarasawa ta samu ƙofar tasa a kulle, ba ta jin kuma za ta iya bugawa, da haka ita ma ta wuce ɓangaren nata zuciyarta a cunkushe. Kai tsaye ɗakin baccin da ta nufa, ko takalma kafa ta bata iya tsayawa ta cire ba, ta faɗa kan gadonta ta rushe da wani irin kuka mai ban tausayi. Zuciyarta ta yi mata kunci, tana san mijinta, tana matuƙar kishinsa, irin kishin da ita kanta bata san tana da shi ba sai yanzu. Mai yasa Habib zai mata haka? Mai yasa duk irin ƙoƙarin da take yi wurin ɗauke hankalinsa akan kowace irin mace abin ya faskara? Shin me Saudiya ta fita da shi ne? Waɗannan tambayoyi marasa amsa ke sa ta kukan da babu mai rarrashinta. Juyi kawai take a gadonta ta rasa mai rarrashinta. Tana kwance yau ba ta jin za ta iya zuwa sashen Habib ɗin saboda yadda take jin haushin shi. Ba ta buƙatar sake sanya shi a cikin idanuwanta. Washe gari misalin ƙarfe 11 na safe, Habib ya fito daga ɓangaren sa yana sanye cikin farar jallabiya mai haɗe da hularta, ya nufi ɓangaren Fauziya, ya tura ƙofar da sallamarsa ya shiga. A kwance ya hango ta saman katafaren gadonta. Habib ya zuba mata idanuwan shi cike da mamakin ganinta sanye da kayanta Na jiya duk ta yi wani wujiga-wujiga da ita. Habib ya rawa bakin gadon ya zauna da cewa,
Lafiyar ki ko Fauziya, mai ki damun ki?
Sai da ta shaƙi ƙamshi kafin ta ce, tambaya ta maka ke kenan? Habib kuwa ya ce, Sai da ta turo baki kafin ta ce, to ai na ga amsar tambayar tana tare da wanda ya yi ta.
Kamar ya tambaye ki nake.
Habib ya girgiza kai ya ce,
Inda na sani ai ba zan tambaye ki ba. Dubi idanuwanki da yadda suka yi ja, daga gani kwana kika kina kuka. Me aka yi miki wanda ya zafi haka?
Ta ƙara tamke fuska da cewa, Fetru ka watsa mini ko ka da ka kyarta a shana. Habib ya jinjina kai da cewa,
Ni na isa, na zo ne dama na gaya kika kwana, kuma na bada haƙuri idan har girman laifin ya sa a daina min magana.
Fauziya ta yi banza da shi tamkar bata ji shi ba. Habib ya ƙara kwantar da murya da cewa,
To ni zan dan fita yanzu, zan je na ga Dr. Salim akan admission din Saudiya saboda ina so ta wuce karatu, amma ba zan daɗe ba zan dawo.
Tsabar ta kai ji Fauziya bata san lokacin da ta ja masa tsaki ba, abin da ya sa Habib ya zaro ido kenan yana kallon ta cike da mamaki.
Tsaki kuma? Ni ke wa tsaki Fauziya?
Bata ba shi amsa ba, sai ta sauko daga kan gadon tana kallon sa da cewa, to da na yau mutum irin ka tsaki sai me Habib? Nace sai me, tunda har akwai mace da tafi ni a wajenka, ai baka cancanci girmama daga gare ni ba. Sai dai ina saka sani wallahi ba zan iya raba miji da watsatsiya ba wacce ta gama watse wata a waje. Sai dai ka zaba ko ni ko ita, dan ba zan iya kishi da ita a cikin gidan nan ba, domin hakika kwance da ni a cikin mahaifiyata kafin tafiya ni kadai ce, kwance da zan yi a cikin kabarina bayan na mutu ni kadai ce, haka zalika a gidan nan ni kadai nake son zama ba tare da na raba zama da kishiya ba. Cikin matuƙar mamaki Habib ya miƙe tsaye yana kallon Fauziya bakin sa na furta,
Watsatsiya ba kika ce? Wace ce watsatsiya?
Fauziya ta riƙe kugu da cewa, ita mana wacce ta kashe auren a satin farko, har akwai watsatsiya da ya wuce ita? Habib ya rufe mata baki da wani zazzafan mari da ya gigita ta, nan ta kife a ƙasa riƙe da kuncinta. Cikin tsananin ɓacin rai Habib ya soma faɗar,
Ki rashin kunya ki ya isa ki buɗe baki ki kira ƙanwata da watsatsiya dan kawai kin ga na saka miki fuska sakarya kawai wacce bata san abin da take ba. To daga yau ki sani ban ce zan auri Saudiya ba, amma kuma ba dan ban san ta ba ne ba, sai dai na riga na san Saudiya bata dace da ni ba, kuma saboda ke wallahi ba zan fasa ba ta irin kulawa da ta dace ba ko za ki mutu, dan ban auri macen da za ta raba ni da ƴar uwata ba.
Yana ida maganar ya juya abin sai ya fice daga falon ya barta a durƙushe tana faman shashshekar kuka. Shi kenan Saudiya za ta aure Habib ta raba ta da shi, ita ta san wata mutuwar ta ne kawai ya tsaya. Habib kuwa tun da ya ɗauki mota bai zami ko ina ba sai gidansu ya karɓi takardun makarantar Saudiya, daga ita har shi babu wanda ya tayar da maganar abin da ya faru na haukan Fauziya. Ita bata tayar mishi ba, shi ma bai tayar mata ba. Ta haka ta juya ta tafi, zuciyarta babu daɗi saboda abin da ya yi wa Fauziyar. Duk sai ya ji ya damu, ita ta ja amma sai ya ji san babu daɗi a ransa, don ko ba komai Fauziya ta riga ta zama wani ɓangare na rayuwarsa tun babu su har ta zo ta mamaye ilahirin zuciyarsa da gangar jikinsa. Sai dai wannan bai rufe masa ido ba ya sa ya kasa yin adalcin da ya dace ba, don alkawari ba zai sake shiga shirginta ba har sai ta gane kuskurenta ta gyara. Ba ta da ɓata wani lokaci ba Habib ya samar wa Saudiya admission a University of Jos a ɓangaren Mass Communication. Cikin ƙanƙanin lokaci aka kammala komai, sati mai zuwa Saudiya za ta fara zuwa ɗaukar lectures. A lokacin ne kuma aka fita da mai martaba zuwa ƙasar Jidda don binciken lafiyarsa. Don haka Saudiya ta dawo wurin mami da zama, tun da har da mumi aka tafi zaman ba zai mata daɗi ba daga ita sai bayi. A ranar Litinin tun da safe Saudiya ta hau shirin tafiya makaranta. Karfe 8 daidai ta kammala shiryawa cikin wata bakar doguwar riga mai matsatsen hannu wanda aka yi wa ratsin fari da ja a jiki. Ta naɗa kanta da kallabin rigar wanda ya tsaya iya wuyanta. Takalmin kafar ta kalar ja ne mai matuƙar tsini tamkar ta hau kan tsani. Kai tsaye falon momi ta nufa, ta shiga da sallamarta tana faman kiran wayar Habib wanda ya ce shi zai zo ya ɗauke ta ya kai ta makarantar da kanshi. Mami da ke zaune a falon tana haɗa wasu takardu ta ɗago tana kallon Saudiya, fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, a'a 'yan makaranta ba da kin fito ba. Saudiya ta duba agogon hannunta da cewa, wala momi, lectures ɗin ƙarfe 9 za mu shiga, mu fito ƙarfe 12 shi ya saka. Tana maganar tana ƙoƙarin zama a bakin kujera. Tana zama ta ci gaba da faɗar, wala momi, yau da yunwa na tashi, na so na karya a gida da samosa tare da kunun gyaɗa kafin na tafi. Nan fa momi ta ce, to ki sa Lala ta miki mana sai ki tafi da shi a food flax. Saudi ta waro ido tana dariya ta ce, kai mami, sai ka ce wata 'yan nursery school. Ta sake bushewa da dariya. Kai momi. Habib.
Ya shigo falon da sallamar shi. Saudiya ta yunkura ta miƙe tana saba jakarta a kafaɗa. Habib ya durƙusa har ƙasa ya gaishe da mahaifiyar tashi, sannan ya zauna yana tambayar jikin mai martaba. Saudiya ta fice daga falon ta ba su wuri don su ji daɗin tattaunawa. Nan ta rufe jikin motar Habib ta tsaya tana jiran shi. A zuciyarta kuma mamakin Habib take da irin kyautatawarsa a gare ta wacce ke sa ko da ta ji tana son ta tsane shi sai ta kasa. Duk da a yanzu ba ta jin soyayyarsa irin ta da a zuciyarta, wato so irin na aure, to amma tana jin son sa irin na yaya da kanwa. Wannan dangantakar har yanzu ba ta samu rauni ba a zuciyarta. Tana cikin tunane-tunanen ne ta hango shi ya nufo inda take, bakinsa ɗauke da murmushi ya ce,
Mu je mana koma kanwas, ko na makarar da ke ne.
Saudiya ta duba agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunta kafin ta ce, ai da yake akwai sauran ma lokaci. Ta yi maganar tare da buɗe murfin motar ta shige, shi ma ya zagaya ya shiga ya ja suka ɗauki hanyar makaranta. Habib na zuba mata labari lokacin da ya makaranta da irin sharholiyar da suka yi da 'yan ajinsu. Ita dai dariya kawai take yi har suka iso cikin makarantar. Inda ya fakin ɗin motarsa ya juye yana kallon ta, bakinsa ɗauke da murmushi ya ce, Saudiya ta ɗaga masa kai, inda shi kuma ya ƙara da,
Sai ki fito kenan. Ok, zan da ɗauke ki an jima, ki karatu sosai dan Allah, ta yadda zan yi alfahari da ke wata rana.
Bakin Saudiya ɗauke da murmushi ta ce, insha Allah baka da niyyar damuwa.
Allah ya sa ƙanwata.
Saudiya ta yi murmushi tare da ɓalle murfin motar, sannan ta fice kai tsaye ta nufi department ɗinsu. Ƙarfe 5 Saudiya ta fita daga lecture ɗin yamma. Habib ne ya dawo ya ɗauke ta ya mayar da ita gida da kansa. Ta yi matuƙar gajiya ga yunwa da ta addaban mata ciki, don haka tana shigowa ta yi wala da magana ta kawo mata abinci a ɗakinta, ita kuma ta yi sama. Tana shigowa falon ta jaɓe jakarta a saman center table, ita kuma ta zube saman kujera tana faman miƙa tare da wata uwar hamma, don yunwar da take ji a yanzu ko ruwa ba za ta iya watsa jikinta ba, sai ta samu abinci ta sa wa 'ya'yan hanjinta. Ko minti 10 bata yi ba, Ladi ta shigo falon ɗauke da katon tire ta ajiye a saman teburin da ke gaban Saudiya, sai da ta bubbuɗe mata komai sannan ta fice daga falon ta bar Saudiya wacce ta sa cokali ta soma cin abincin da take jin za ta iya ci babu ji babu gani, har sai da ta ji babu wuri sannan ta miƙe ta nufi ɗakin baccinta. Tana shiga ta zauna, tana shiga ta canza kayan jikinta sannan ta nufi ban ɗaki kai tsaye ta watso ruwa ta da ɗauro alwala ta yi sallar magariba, sannan ta fito ta zura doguwar riga mai nauyi saboda wani irin sanyi da ta ji yana saukowa daga jikinta. Ta ɗauko hijabi ta saka sannan ta zauna saman sallah tana zikirin magariba kafin a kira sallar isha. Bayan ta gama sallar isha'i ta miƙe ta nufi wurin kobar kayanta ta buɗe ta ciro wasu riga da wando farar t-shirt sai jeans kalar rose blue ta saka a jikinta. Ta kawo ta katuwar bakar riga, rigar sanyi ta ɗora a sama, sannan ta nufi gaban madubi ta gyara gashin kanta ta ɗaure shi da riban ta saki jelar shi a saman gadon bayanta yana ta reto, sannan ta ɗora farar hular sanyi. Tana cikin matsa jikinta turare ta ji wayar da ke kan madubi tana ruri. Saudiya ta miƙa hannu ta jawo wayar tare da duba mai kiran. Ganin mai kiran na ya sa ta wani irin murmushi ta zauna akan ɗan ƙaramin stool da ke gaban madubin ta kara wayar a kunne tana faɗar, hello my sweetheart, barka da dare. Sadiq da ke kwance saman doguwar kujerar da ke gaban gadon shi ya ja kwafa da cewa,
wallahi Saudiya baki da tausayi ko kaɗan. Ke ni ban ma da kina suna ba Saudiya, dan da kina suna ba za ki iya share tsawon sati guda ba ta da kin ji muryata ba.
Saudiya ce wani ɗan takaitaccen murmushi da cewa, kai Sadiq, Sadiq ɗina fitina, Sadiq ɗina rigima, Sadiq ɗina shagwaba, duk kai kaɗai Sadiq. Yanzu fa kai ne fa idan na kira ka baka ɗauka, wai kuma sai kai fushi da ni dan kawai na ƙi kawo ka gidanmu, sai kuma yanzu ka ce ni ce da laifi, dan Allah me laifi na a ciki? Ta yi magana cikin sigar shagwaba. Ɗaya daga abubuwan da ke ƙara rikitar da shi kenan, wanda yasa har yake ganin idan ya rasa Saudiya ya yi rashin da ya kamata a zo masa jaji, don haka duk ma yadda za a yi sai ya mallake ta. Hello Sadiq, are you with me? Ya ji muryar Saudiya ta ratsa shi. Bayan ɗan tunanin rabin lokacin da ya da shagwabarta ta jefa shi, ya ƙara kwantar da murya da cewa,
ina tare da ke, amma dan Allah wai yanzu ba kya jin tausayina ko kaɗan?
Ina ji mana mai Sadiq.
Ban yarda ba, haba Saudiya, inda kina jin tausayina tsawon wata guda fa kenan kin hana ni in zo in ganki, yanzu ke ko tsoro ba kya ji kada ki ɗauki haƙina?
Saudiya ta ɗan yi jim ta rasa abin faɗa. Ta san sarai tana jin tausayin Sadiq ɗin, tana jin tausayin Sadiq ɗin, kuma ita kanta tana so ta gan shi don ta yi kewarsa, sai dai tana ganin tamkar akwai rashin kamatuwa Ta bujuro da zancen aure a yanzu, alhalin wanda yake rikonta ba shi da lafiya, har ma an fita da shi asibitin waje. Shi yasa take ganin ya zame masa wajibi daga ita har shi su ƙara haƙura har zuwa wani ɗan lokaci su ga abin da Allah zai yi. Dan haka sai ta ƙara kwantar da murya cikin sigar rarrashi, ta shiga kwantar masa da hankali da yi masa alƙawari mai ƙarfi wanda ya sa ya amince da ita, yadda kuma zai ƙara saurarawa. Sun sha hira sosai har ƙarfe 10 na dare kafin su yi sallama da zummar zai tada ta da asuba ta yi sallah. Wannan kenan. Misalin ƙarfe 10 na dare, Fauziya na kwance a saman lallausan gadonta wanda take jin shi tamkar a wani duniya take, amma kuma wani sashi na daban ba ta jin daɗi domin ba ta ji daɗin faɗan da suka yi da mijin nata ba. Lallai tana cikin damuwar rashin mijinta a kusa da ita, tana san matuƙar gaske. Tabbas da ta san haka Saudiya ta shiga tsakaninta da mijinta, da ta yi ta mata addu'a Allah ya zaunar da ita gidan Yarima har abada. Kai, haka kawai yarinyar nan ta je ta jefa ni cikin kunci, duk na bana rami na fita daga cikin hayyacina tun kafin ma ta shigo cikin gidan da nake. To idan ta kuma ta shigo ya kenan? Tambayar da ta yi wa kanta kenan wanda babu mai ba ta amsa don duk yadda za ta yi akan wannan al'amarin. To anan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake kawo muku zafafan littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su comments akan dukkanin shirye-shiryenmu akan Hausa Top TV ko kuma hausatop.com. Ni Abdullahi Muhammad Salbas na shirya na gabatar, nake ce muku bisalam.